Ku duba ku ga yadda wutar NEPA ta dawo a ƙasar nan malam. Ɗazun nan kafin na zauna a nan ma ina jin rahoton BBC kan cewa akwai garuruwan da wata guda suke nema babu wutar ko ƙwaya ɗaya. Wasu garuruwan sun share satuttuka. Ku duba gasa mu da aka yi a cikin Ramadana, mu muna ganin muna garuwa, ashe garuwa bata zo ba. Sai da Ramadan ɗin ya ƙare abin ya ƙaru. Ana cikin haka kuma ana lallaɓa wutar, sai aka samu wasu su kuma masu iyawa da ƙwarewa suka je suka ma fasa waɗannan ƙarafunan da su suke transmitting ɗin wuta zuwa jihohi gaba ɗaya. Suka je suka kakkarya su. Mun yi magana da wani ɗan NEPA, ya ce anya malam ba tsinuwar da ake ba ba ne ba ko take ƙara bin mu take ƙara lalata abubuwan nan. Ya ce malam don Allah a gaya mutane su daina zagin mu. Na ce masa kai mita rida ba matsalar ka bace fa, kai mita rida. To da Allah mita rida ne da matsala? Ba shi ba ne. Akabiran mujrimi han suna nan, su ne asalin matsalar. Suna can sama, su ne asalin fitinar wallahi. Na ji abin da ya bani tsoro wanda na faɗa muku a nan a huɗu ba kwanakin baya, tun da aka ce an kai bil fadar shugaban ƙasa, ana musu barazanar za a yanke wa fadar shugaban ƙasa wuta. In ba ku manta ba a nan na gaya muku na ce to ka kwantar da hankalinka kai ɗan Najeriya, wallahi wutar nan sai dai Allah ne ya gyara ta, amma ba za su iya gyara ta ba. BBC ta yi karin, VOA sun yi karin, waye duka manyan gidajen talabijin da rediyo cewa ana barazanar yanke wa bila wuta. Dan Allah wannan abin kunya ya wuce wannan jama'a. Su ɗin da suke da ita su ma za a yanke musu. Wato rashin kular da rashin mai da hankalin da rashin yin abin da ya kamata ya kai hatta su karan kansu tukunna suna cutar da kansu. Balantana kai a nan a Bolari. To ka gaya mu yadda abubuwa su na ce don haka kowa ya kwantar da hankalinsa ya nema a gurin Allah kawai. Malam Ahmad ya zo ya yi wata magana a nan a huɗubar da ya sati biyu da suka wuce, cewa duk al'amuran wutan nan gaba ɗaya duk wanda ka yarfa wa laifin sai ya ce ba shi ba ne. Yanzu idan da za ka samu yin magana da manajan wuta na garin nan, na rantse ma da Allah sai ya gamsar da kai cewa ba matsalarsa ba ne. Jama'a haka ne ko ba haka ba? In ya fara karanto ma wasu layuka da sakin layi da ɗora layi, kai da kanka za ka ji cewa eh damuwar ba damuwarsa ba ne. Da za ka samu damar zama da gwamna, ka ce gwamna akwai matsalar wuta, wallahi in ya fara ma jawabi sai ka ji cewa shi ma ba matsalarsa ba ne. To bari ka ji, inda za ka samu shugaban kamfanin Ketco ne ko Jet ne ko wacce sheganta ko na minal ja'irina ne, oho Jet, ka je ka zauna da shi, shi ma sai ya faɗa maka cewa wannan matsalar ba matsalarsa ba ne. To don Allah wa zai ɗauki laifin wannan matsalar? Yanzu kuna ga ƙasar Tanzania, shekaran jiya nake gani Tanzaniyan nan fa wacce take musu mulki fa ba menene ba, ba namiji ba ne, mace ne. An taɓa tambaye ta aka ce ke akramukin lahu, ya kike gudanar da mulki alhalin ke matar aure ce kuma da mijinta, ya kike gudanar da mulki? Ta ce ita tana jin daɗi. Na farko ma tukunna a cikin matan ita ta uku ne ko ta huɗu, mijinsu sunan matansa huɗu. Ta ce ba abin da yake mata daɗi irin idan ta dawo daga ofis mijinta ya mata mulki, in ta fita ofis kuma ta yi wa al'ummar Tanzania mulki ita kuma. Ta dawo ta girka abinci, ta kawo ruwan sha, ta kawo kaza, ta je ofis kuma a zo a yi mata biyayya a ofis, kowa sai ya zo ya mata biyayya. Ta ce wannan abin yana mata daɗi. Saboda musulma ne, ƙasa ne wanda kusan 75% na ƙasar musulmai ne. To yanzu Tanzania jama'a, sanda suka kashe tashoshin wuta kusan guda 5, saboda wutar ta musu ƙoba, tana ta farfasa musu gulob, tana ƙona musu injina, wutar ta musu yawa. Nace ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Nace ina ma ina can. Ni ma dan more.
Wutar ta musu oba, sun kakkashe tashoshin manya-manyan ka inji guda biyar suka yi dropping down saboda wutar ta ɗan tsaya lebur. Mu ga munan ana ta gasa mana aya a hannu mana. Shugabanci babu leadership. Mulki ake, ba shugabanci ba. To saboda haka ni abin da nake faɗa mana,